Rigima tana shirin kunno kai tsakanin Sarkin Waƙa da Oscar. Tahir Fagge ya yi auren sirri. Wata sabuwar rigima tana shirin kunno kai tsakanin fitattun mutane guda biyu a masana'antar Kannywood, wato Darakta Sunusi Oscar 442 da Naziru M. Ahmad, wato Naziru Sarkin Waƙa. To kamar dai yadda kusan kowa ya sani, siyasa ta riga ta raba kan 'yan Kannywood, inda wasu suke jam'iyya kaza, wasu suke jam'iyya ta kaza, wasu kuma suke jam'iyya ta kaza. Kowa da ya riga ya kama gabansa. Wato kusan kowa a cikin masana'antar ya bi hanyar da yake ganin ita ce za ta ɓulle masa. To kamar kuma yadda kuka sani, Darakta Sunusi Oscar 442 ɗan jam'iyyar NNPP ne na gani kashe ni, wato ɗan jam'iyya ne na haƙiƙa, domin duk wanda ya san Oscar ya san shi ne akan tafiyar Kwankwasiyya 100%. Kwankwasiyya kuma ita ce NNPP, tunda dai shugaban Kwankwasiyyar ne da kansa, wato Rabi'u Musa Kwankwaso, ya buɗe jam'iyyar NNPP ɗin. A taƙaice dai Oscar 442 ɗan jam'iyyar NNPP ne ziryan, wato wanda ba sirki, ma'ana wanda baya bin wata jam'iyya, shi dai kawai duk inda Kwankwaso ya sa kafa to yana gurin, kuma ya daɗe sosai akan wannan ƙuduri nasa na tafiyar Kwankwaso, ko kuma na ce Kwankwasiyya. Ta ɓangaren Naziru Sarkin Waƙa kuma, shi ma ya ba wa Abba Gida Gida gudunmuwa gagaruma, musamman a zaɓen gwamnonin da aka yi wanda ya gabata, domin shi ma Naziru ɗan Kwankwasiyya ne. Sai dai shi Naziru za mu iya cewa ba ɗan Kwankwasiyya ba ne 100%, domin ko a zaɓen shugaban ƙasa ma bai yi Kwankwasa ba, Atiku ya yi. Shi kuwa Atiku ya fito ne daga jam'iyyar PDP, don haka shi Naziru a sama bai yi Kwankwasiyya ba, a ƙasa ne ya yi Kwankwasiyya, domin kowa ya san cewa Naziru ya tallata Atiku Abubakar iya ƙarfinsa, ma'ana ya tallata shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya, bai tallata Kwankwasa ba, duk da shi ma ɗan takarar shugaban ƙasar ne. To yanzu da neman mukami ko kuma neman kujera yana neman haddasa rigima tsakanin waɗannan mutane guda biyu, wato Naziru Sarkin Waƙa da Oscar. Kujerar kuma ita ce ta shugaban hukumar tace fina-finai, wadda a halin yanzu Ismail na Abba Afa Kallahu yake kai. Tun lokacin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya, wato INEC, ta tabbatar da cewa Abba Gida Gida shine lashe zaɓen gwamnoni a jihar Kano. Tun daga nan jama'a suka taya Oscar murna akan cewa shine sabon shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, domin kuwa da zarar an rantsar da Abba babu wanda zai ɗora akan wannan kujera in ba Oscar ba. Kuma mutane sun yanke wannan hukuncin ne saboda ganin irin gagarumar gudunmuwar da Oscar ɗin ya bayar akan gaba ɗaya ma tafiyar Kwankwasiyya da kuma zaɓen da aka yi na gwamnonin. Don haka ake ganin ya cancanci a bashi wannan matsayi na shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. To kwatsam kuma yanzu sai aka ga jarumi Mustapha Naburaska ya yi wata wallafa da ta ba wa mutane mamaki, inda yake nuna cewa ai Naziru Sarkin Waƙa shine sabon shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, duk da cewa shi kanshi Naburaskan kafin zaɓe yana tare da su Ganduje, sai da aka yi zaɓe ya ga Abba Gida Gida ya ci, sannan ya tattara kayansa ya koma gurin Kwankwaso, inda Kwankwason kuma kai tsaye ya karɓi Naburaskan ba tare da yin wani ƙorafi ba. Wannan kuma da kuke gani ita ce wallafar da muka ɗauko daga shafin Instagram na Mustapha Naburaska, ga kuma abin da ya rubuta a wallafar. Shugaban hukumar tace fim Naziru Sarkin Waƙar Sarkin Kano yana sane da kai kuma za ka ji mu. Wato dai a wallafar kamar akwai wanda Naburaskan yake turawa saƙo, yake sanar da shi cewa shugaban hukumar tace fim wato Naziru Sarkin Waƙa yana sane da shi, ma'ana dai a nufin Naburaska har Sarkin Waƙar ma ya riga ya zama shugaban hukumar tace fina-finan. Don haka wannan da ya nuna cewa akwai dambarwa tsakanin Sarkin Waƙa da Oscar akan wannan kujera ta shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wadda a halin yanzu Afa Kallahu ne a kai, domin kuwa shi Afa Kallahu Ganduje ne ɗora shi, kuma gwamnatinsa Ganduje ta ƙare, sun faɗi zaɓe. To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, fitaccen jarumi a Kannywood Tahir Fagge ya yi auren sirri, wata ta daddage ta samu ta yi wof da shi. Fitaccen tsohon jarumin Kannywood wanda har yanzu ana damawa da shi a masana'antar, Tahir Fagge, ya yi aure babu sanarwa babu gayyata, sai kawai jiya aka yi abu ya tabbata. Shafin Instagram na fagen Kannywood shine wallafa wannan labari na auren Tahir Fagge, ga kuma abin da suka ce. Masha Allah, Jarumi Tahir Fagge ya yi sabon aure, wanda kwatsam sai ganin hotunan cin amarcin nasa aka yi. Muna musu fatan zaman lafiya a cikin zamantakewar tasu. Sai dai kuma wani abin mamaki shine duk sauran shafukan sadarwa ba su wallafa wannan labari na auren jarumin ba, sannan kuma shi kanshi jarumin akan shafinsa bai wallafa wani abu wanda yake da alaƙa da auren ba. Wato dai shafin fagen Kannywood ne suka wallafa labarin, sai shafin Tsakar Gida, sai kuma 'yan waɗanda ba a rasa ba. To idan auren ne da gaske, muna fata Allah ya bada zaman lafiya ya kuma kawo zuri'a ɗayyaba. Amin summa amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.